Abin sha'awa Sheikh, da yake shi Prof ni ban zauna da shi ba, na faɗa masa ga wani shiri da aka yi, amma gaskiya na ga ƙofarsa a buɗe take.
Na'am.
Kuma wasu abubuwan ne in ba an samu irin wa'anda za su haskaka mashi ba. To saboda girman lamarin yana yiwuwa ya zamanto hankalin shi bai je wurin ba.
Ƙwarai. Shi mutum ne na kirki.
Mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne, kuma bayan mutumin kirki malamin addini ne.
Gaskiya.
Kuma ba zai so rukuni daga cikin rukunai biyar na musulunci ya sha wahala ba.
Gaskiya.
Shine aikin haji. So saboda haka kuma ya san cewa dama shugaba abin da ya kamata ya sa ido shine inda bai ci nasara ba. Ba wai inda ya ci nasara ba. Saboda haka kai ya damu da waɗanda suke shiga rediyo, suke shiga jaridu suna yin rubutu cewa ya ci nasara a kaza, ya ci nasara kaza. Wannan kai ya ruɗe shi. Ya lura da inda ba a ci nasara ba.
Inda ba a ci nasara ba. To amma malam, kafin mu shiga ga wani ƙalubale na biyu wanda inda in ka samu dama za ka ƙara ba da shawara a kai. Ana kuma yaƙar ku malamai yadda aka ɗauki wannan shugabanci mai daraja aka baku.
Na'am. Na'am. Na'am.
A madadin a ba sauran 'yan boko zalla.
Na'am.
Eh, amma kaga ku ga ilimin addini ga kuma fahimta da ilimin zamani.
Na'am. Ai yadda zai kawo ƙarshen ƙalubalantar, wadda kuma dama dole ne a yi ta tun da shi ɗan adam annasu a ada'u ma jahilu. Su mutane abokan gaban abin da suka jahilta ne. Mutane sun gini mafi yawansu, ba wai duka ba, akan cewa malamin addini bai san komai ba. Malamin addini sai dai ya zo ya addu'a.
Na gane.
Amma ba wai ya riƙe ofis ba. To sai aka ga gashi hukumar da take kula da rukuni daga cikin rukunai biyar na addini an ba ahalin addini ya riƙe.
Ofis ba da.
To yanzu tunda ba a saba yi ba, ko ba gaskiya ba, duk sauran shugabanni an yi shugabanni guda huɗu ne kafin shi. Shugabanni hudun ka lissafa hukumar na hakon ta yi kafin shi, wanda yake duk zan iya faɗin sunayensu, shine na biyar. Shine na biyar a NAHCON. To amma kuma duk a cikin huɗu, duk a cikin biyar ɗin, tunda shine na biyar ba mai wa'azi sai shi.
Subhanallah. Eh.
Shi yana hawa mumbari ya wa'azi, kuma liman ne.
Na'am. Liman ne.
Ko? Saboda haka tunda can hudun da aka yi ba haka ba ne, yanzu an kawo wani sabon abu. Dole su kuma mutane su ce kai bari mu gani me zai faru. To shi yasa tambayar da kai take da muhimmanci. Domin irin wannan abun ana iya suka ce to ka gani an ba malamai gashi sun kasa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma shi bai sani ba.
Kuma shi bai sani ba.
To saboda haka kaga yanzu zai ji. Muna fata ya cika Madina in Allah ya so ya yarda, in yana kai, in ma wani ne zai zo, ko ba gaskiya ba, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri, amma a cika Madina da guraren shan magani na mutanen Najeriya.
Alhamdulillah.
Tunda alhazan nan suna biya.
Suna biya, alhamdulillah.